Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. To a yau ma dai muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda za su fafata damben kuɗi a nan gidan damben jihar Katsina. Wato wannan dai ba baƙo huska ba ne da kuke gani, ko da ban faɗi ba kun riga kun san shi, amma kafin nan za ku ji daga bakinsa. Ka gabatar, ka gaishe da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a faɗin duniya da masu kallon dambe kudu da arewa da gurma, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Ɗan maje, gashi Ciyama Aminu Nasta ya sama dambe ta naira 200,000 tsakanin kai da Dogon Messi a nan gidan damben jihar Katsina. Ya kake ganin wannan damben, ko kowane ƙwarin gwiwa ke gare ka akan wannan dambe?
Ai Dogon Messi ne fa.
Eh.
Ai na saba wucewa da wannan insha Allahu, kuma insha Allahu kamar yadda na ji ya yi hira, ya ce gaban ko Manar ɗan Galadima zai ba da ni, to ni kuma insha Allahu in Allah ya duniya dan manzo nan gidana ne, insha Allahu sai na ba da shi gaban wanda ya faɗi.
Gaskiya ne.
Insha Allahu zan ba da Dogon Messi a gidan nan ranar Talata ne ko?
Ranar Talatan Allah kai mu.
Ubangiji Allah ya kai mu ranar, insha Allahu zan ba da Dogon Messi.
To ‘'yan mage, wani irin ƙwarin gwiwa ke gare ka, ko kuma wani irin ƙwarin gwiwa za ka sa ma supporters ɗinka?
A kowa ya kwantar da hankalin shi, Dogon Messi kuma insha Allahu wannan zan kawo shi da wuri-wuri.
Domin Dogon Messi fa ya sha alwashi a idon duniya cewa zai zo har cikin garinka ya ci ka da yaƙi ya ci.
So nawa ina cin irin wannan alwashin kuma in zo in karya mai? Ni da na ci shi a garin nashi kuma na dawo nan ɗin ma kuma ya ce gidan shi ne, kuma na zo nan ɗin ma na ƙara cin shi.
To ‘'yan mage, kisa nawa da nawa ke tsakaninka da Dogon Messi?
3-1.
Kisa uku kai mashi?
Yes.
Ina yi ma ɗayan?
Abuja.
Abuja ya ma shi?
Eh.
To yanzu wani fata kake ga masoyanka na duniya gaba ɗaya?
To masoyana kawai abin da zan ce a taya mu da addu'a. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗora ni bisa kan shi, kuma Allah ya fidda mu lafiya ba rauni.
Amin, to shikenan, mun gode.
Wannan ya buga final tsakanin Bahagon Ali Kansila da shi da Dogon Sharif. Sannan akwai final na yara matasa tsakanin ɗan da kudo da shi da Bahagon Dogon Messi. A ranar final ɗin akwai dambe da za a yi duka wani da ya huɗu da kacal. Kuma iya 'yan dambe da za su dambe su ne za su yi ranar final. Sannan za a fara yin dambe da huɗu ne. Akwai dambe tsakanin Dogon Messi da shi da 'yan mage ranar final ranar Talata. Sannan akwai dambe tsakanin Muhammad da shi da Shagon Bauta. Sannan akwai final ɗan Bakudo da shi da Shagon Dogon Messi. Sai da wannan yadda za a buga final tsakanin Muhammad Ali Kansila ɗan Bariga da shi da Dogon Sharif. Ranar Talata idan Allah ya kai mu ƙarfe 4 muna gidan dambe.
Ya ci maza. Samado wahala na Ale Kansila.
Katsinawa na dukka kunya gare ku ba dai tsoro ba, ko a tarihin farko ma Gobirawa abokanku suna ji suna gani suka bar ƙofar su domin gagarar ku da yaƙi. Haka ma yaƙin hannu wato dambe shi ga dasa ku kai. Dan haka muke shaida muku a ranar Talata wanda ya daidai da 15 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024, za a fafata damben ƙarshe wato final na mai girma mai daraja Lamiɗan Katsina farko kuma shugaban ma'aikatan jihar wato Chief of Staff Honorable Jabir Tsauri, dambe na naira ɗaya ɗaya har naira miliyan 2 wanda za a fafata tsakanin Bahagon Alikamsila Babba yaro mai duka ɗaya tak daga ɓangaren Gurmaɗa da Dogon Sharif yaro mai ƙarfin zaki. Sannan kafin wannan dambe za a fafata damben naira ɗaya ɗaya har naira 100,000 tsakanin Dogon Messi yaron da ya sha alwashin yi wa 'yar mage duka ɗaya tak a gaban Katsinawa. Sannan sai damben yara matasa na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000 wanda za a fafata tsakanin ɗan Bakude yaro mai wayan tsiya daga ɓangaren kudu da Bahagon Dogon Messi yaron da ya Zarci daga ɓangaren Jamus. Sannan Bahagon Ramadan ne yaron da ya ci 'yar magi a gaban Katsinawa, zai fafata damben naira 50,000 tsakaninsa da Shagon Boka. A wajen wannan gagarumin taro akwai manyan baƙi kamar mai girma mai daraja gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Raɗa, sannan kwamishinan yaɗa labarai Dr. Bala Salisu Zango, sannan kwamishinan wasanni da matasa Honorable Alshargalle, daraktan wasanni shi ma ba bar shi a baya ba, daraktan al'adu na jihar Katsina shi ma yana cikin manyan baƙi, wakilin mai martaba sarkin Katsina Ƙauren Katsina shi ma yana cikin manyan baƙi, sannan sallamar sarkin Katsina Alhaji Bello Mamman Ifo shi ma yana cikin wannan manyan baƙi a wajen wannan gagarumin taro. Don haka Katsinawan Dukku, kar ku bari a baku labari, za a fafata wannan gagarumin wasa na dambe a filin wasa na Open Theater da ke jihar Katsina, gidan damben Aminu Nastan Dambe da ke jihar Katsina. Amma a ranar kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal. Katsinawa, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku, sai kun zo sai mun gan ku.